Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. Amma da farko ga muhimman kanunsu. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 50 a jihar Niger. An cafke malamin da ya garkuwa da kashe ɗalibarsa a jihar Kano. Sojojin Faransa sun taka bam a Burkina Faso. Ivory Coast ta kora Algeria gida a gasar AFCON. Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin. Yanzu kuma ga cikakkun labaran, sunana Ashiru Lol na goma. Aƙalla mutum takwas ne aka kashe a wasu hare-hare mabambanta da wasu 'yan fashin daji suka kai a jihar Niger, Najeriya. Bayanai sun nuna cewa maharan sun afka garin Ukuru da ke yankin ƙaramar hukumar Mashegu, inda suka hallaka mutane uku tare da ƙona ilahirin garin da wuta da kuma yin garkuwa da kimanin mutum 50, kamar yadda Hassan Sa'idu Bobi ya wato faɗawa wakilin Muryar Amurka ta wayar salula. Wani makamancin harin ma ya faru a garin Mariga da ke yankin ƙaramar hukumar Mashegu, inda maharan suka kashe mutum biyar tare da yin garkuwa da wasu da dama, in ji wani da ya buƙaci a sakaye sunansa. Ya zuwa yanzu dai babu wani ƙarin bayani daga rundunar 'yan sanda ta jihar Neja, amma gwamnatin jihar Neja ta tabbatar da kai hare-haren. An cafke malamin da ya garkuwa da kashe ɗalibarsa a jihar Kano. Tun a ranar Alhamis ne dai 'yan sanda a jihar Kano suka tabbatar da mutuwar Hanifa 'yar shekara 5 da ake zargin wani malaminta ya yi garkuwa da ita tare da kashe ta. Malam Abubakar Abdulsalam, mahaifin marigayiya Hanifa, a hirarsa da manema labarai ya bayyana kaɗuwarsa lokacin da ya ji labarin. Ya ce, tun lokacin da na ji labarin ko abinci ba na iya ci. Wato sa'annan kuma yanzu haka mahaifiyarta ma tana kwance a asibiti, ita ma ko abinci ba ta iya ci, in ji shi. Ya ƙara da cewa a lokacin da aka kira ni aka faɗa min an samu gawarta, ina ofishin DSS muna neman ta. A ƙarshe Malam Abubakar ya kuma shawarci iyaye da su ƙara zage damtse wajen kula da 'ya'yansu, sannan a ci gaba da addu'ar Allah ya ba da zaman lafiya mai ɗorewa. To a nan kuma sojojin Faransa wato sun taka bam a ƙasar Burkina Faso. Aƙalla dakarun sojin Faransa wato huɗu ne suka jikkata a arewacin ƙasar Burkina Faso bayan motar su ta taka bam da ya tarwatsa motar bayan sun fito daga filin jirgin saman wato Ouahigouya, kamar yadda rundunar sojin Faransa ta shaida. Rahotanni sun bayyana cewa sojojin da hatsarin ya rutsa da su na rundunar yaƙi da 'yan ta'addan Barkhane ne da ake wato da ke aikin sintiri a yankin. Yankin na fama da hare-haren 'yan ta'addan JNIM da GSIM, waɗanda dukkaninsu wani ɓangare ne na ƙungiyar Al-Ƙa'ida. Tun a shekara ta 2014 ne aka girke dakarun sojin Barkhane a ƙasar Mali, wanda daga bisani ya faɗaɗa zuwa Burkina Faso da yankin Sahel domin sasanci, musamman ga al'amuran da suka shafi siyasa da diflomasiyya. To a gefen wasanni kuma, Ivory Coast ta kora Algeria gida a gasar AFCON. Ƙasar Ivory Coast ta kora Algeria mai riƙe da kofin ƙasashen Afirka a gasar AFCON gida na shekara ta 2020 da ke gudana a Kamaru da ci 3-1 a birnin Douala. Wajibi ne sai Algeria ta yi nasarar samun damar wucewa zagaye na gaba na 'yan 16, sai dai tun kafin hutun rabin lokaci aka jefa musu ƙwallaye biyu. A halin yanzu Algeria ce ƙasa ta uku da aka fitar daga gasar AFCON guda biyar da aka buga. A Larabar da ta gabata ne tawagar Super Eagles ta Najeriya ta haura zuwa zagayen 'yan 16 bayan ta lallasa Guinea Bissau da ci 2-0. To Allah ya kyauta, duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran. A madadin jami'an da suka yi ruwa da tsaki wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.